Manzo Allah fa cewa yayi tashin kiyama ba za ta tsaya ba sai an samu wani yanki da cin al'ummansa sun koma mushrikai. Sun koma mushrikai? To yanzu ba ma sallah ne suke hada suke biyo Allah shirka ba, ko ba su ba ne? Su suke shirka. Kuma suna kiran su musulmi ne? Su yi wa Allah shirka kuma a ce wasu suna nan musulmi. In ka ce kafiri a ce ka kafirta mai sallah. Ko ba shi ba ne? Ka san kullun shehin su kewa yake ba Allah ana kafirta masu sallah, ana kafirta masu sallah. To mu ba ba kafirta mai sallah. Kafiri muke kafirtawa. Ko ba haka ba ne? Kuma in muka saka kaula sai ya shiga. Dan ba da son zuciya muke ba. Awa, ba da son zuciya muke ba. Duk wanda ya hada Allah da wani kafiri ne. Ko ƙarya nake? Atan. Akwai mai wayar wani istifsari kafin je abu mu na ƙarshe tunda na riga mata kace. Bismillah. A satin da aka yi maulidi. Wata huɗu ba da gidajen rediyo suke sakawa. Eh, a sa wani limami ya ɗan yi jawabi, eh. Aka sa babban limamin masallacin Bauchi, eh. Kan maulidi. Shi ma ya ce abin da ake bai dace ba. To na ce maka baban impossible shi ma ce bai dace ba, ce ba musulunci ba ne to. Amma su miyagu daga cikinsu ba su suke ƙara ɗaure abin gindi ba, ko ba su ba ne? A wannan kan mai hankali ya sani. Ba wani mai hankalin da zai kalli abin da ake ɗine ce maka addini ne. Babu shi. In dai mutum mai hankali ne ba mahaukaci ba. In dai da hankali a cikinsu ko bai da ilimi ya san ai inda halala bayyana wa inda haramu bayyana. Ba dai taɓa ce wani abin addini ba ne. Yawwa. Haka Allah ya mana maganin su. Allah isar mana da sharrin su. Allah kar ka jarrabe mu da abin da wawaye daga cikin mu suke faɗa ko suke aikatawa. Yawwa, domin wawaye ne. Sai sa Imam Qurtubi da ya zo wannan aya da na karanta ɗazu, wa ma kana salatu min dal baiti illa mukaan tasdiya, ya ce ai fi'ilul jahala wal agbiya, ya ce shine aikin jahilai wawaye, kada kada da waƙe waƙe da tsalle tsalle da sunan addini. Yace wawaye jahilai abin da suke kenan. Ya kira su agbiya, ya kira su jahala, ce fi'ilul jahala wal agbiya, ya kira su wawaye. Kaje ka duba tafsirin Qurtubi suratul An'am abin da ya fassara. Na'am. Alaikum salam. Alaikum salam.
Wasu wanda bara suka yi maulidin da bana suka fito suka ga zalla kusan barayin agwagi ne da barayin kaji.
Eh.
Sai suka lallaba suka koma suka cire kayan maulidi. Saboda kawai yadda suka fahimta shi ne abin ya koma kusan da duk wani ɓarawon da ka neme shi ka rasa, to ranar maulidin ne za ka gan shi.
Yawwa. Kun ji ko? Wato babba ta ga babban ta kenan. Eh. Allah sawwaka. Na'am. Alaikum salam.
Bayan wannan maganar da wancan yake ce duk wanda ba a maulidi ba musulmi ba ne.
Eh.
To sai koma wajen shehin da yake Mina. Can akwai wani shehi yana da zawiyar sama, babban shehi.
Wani shi yana da zawiyar sa Amina ko? Eh.
Garba Akili.
Eh.
Shi ma baya maulidin da shi da kuma yan Tijjaniya ne da shi da
Ha! Kai takurin kus. A Shehu Tijjani ma bayan da aka rawaita yayi maulidi. Da haka a wajen makari Shehu Tijjani ba musulmi ba ne. Tunda bai maulidi ba. Kar ma kai ga sahabbai, ga manzon Allah. A shehin dariƙar tasa ma kututu din bai yi maulidi ba. Kaga kenan shi ma ba musulmi ba ne. In zai kafurta ya fara kafurta shehinsa. Ba shi kenan ba ne? Ai kowace tambaya akwai amsanta. Yawa, malam bismillah. Abin da ke gwada maulidi iskanci ne, eh, shine me? Duk wasu addinai. Eh.
Sannan kuma wajen yin sa kowa da irin abin da yake faɗa a wajen.
A'a.
Kiristocin da bana da hoton.
Ai yanzu idan ka dubi shi maulidi, ai duk wata ƙungiya ta bid'a ai tana maulidi. Me yasa? Me yasa kuma waɗanda ba musulmi kiristoci su ma suke shiga a yi da su? Me yasa? Ka tambayi kanka da kanka. Ka taɓa ganin ƙaramar sallah kiristoci sun zo an yi da su? Ko ta lahiya? Saboda addini ne, ibada ne. Amma maulidi fa iskanci ne. Tunda su ma suna iskanci sai a haɗu a yi. Sai da ga maulidi 'yan shi'a su yi, 'yan Tijjaniya su yi, 'yan Ƙadiriya su yi, 'yan gargajiya su yi, 'yan Ikhwanul Muslimin su yi, 'yan tabligi su yi, 'yan wadi, dukkan ƙungiyoyin bidiya na duniya ba da bai maulidi. Tunda dukkan suna fakewa da sunan son manzon Allah ne suke tsiyarsu. Kowa Yana danganta kansa zuwa ga manzo Allah, kuma sai ya bata addinin da manzo Allah ya zo da shi. Haka suke. Sai sa ba ƙungiyar da zaka samu da wahala ka samu wata ƙungiya ta biɗa ko dariƙa ta biɗa ba sa maulidi, dukkan suna yi. Yawa. In ka je Pakistan da ka samu ana yi, ka je India, Masar, ko ina in ka je ka samu duk ƙungiyar biɗa suna yi, suna maulidi. Yawa. Allah sauwaka. Ta nan ba wani ne dan muna yawa. Bismillah can.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Akaramakallah, wani bawan Allah maulidi yake ci magana. Yace wata rana suna tattaunawa da wani malamin sa.
Wata rana suna tattauna malamin sa.
Eh, malamin sa dan dariƙa ne.
Malamin sa dan dariƙa ne.
Eh, sai ya ce to akaramakallah, ni abin da yafi komai damina.
Yace akaramakallah, ni abin da yafi komai damuna.
Eh, shine wannan abubuwa da muke yi.
Wannan abubuwa da muke yi, in ji shi.
Eh, da yawa yawan waɗanda ba musulmai ba.
Da yawa yawan waɗanda ba musulmai ba.
Eh, suna yarda da abu.
Suna yarda da abun.
Yace wallahi shi ma ya daɗe na daminsa.
Shi ma wallahi ya daɗe yana damunsa. A shehi yayi gaskiya.
Yace to amma babban abun.
Babban abun.
Qur'ani ne yake fassara.
Eh?
Ayan Qur'ani ne yake fassara kansa a gurin.
Ayan Qur'ani yake take fassara kanta a wurin.
Eh, yace walan tarda ankal yahud walan nasara.
Hatta tattabi'a millatahum. Wallahi haka ne. Kat. Kat. In ka kara ka ce kalas, kuɗin balarabe ya kare kalas. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce afafau kwata-kwata har abada da Kirista da Yahudawa ba da su yadda da kai ba kai musulmi sai ka bi hanyar su. To kaga tunda fason arewa ya yarda da 'yan Tijjaniya da 'yan Shi'a, me kenan? Sun bi hanyar su.
Sun dace.
Sun dace. Qur'ani ya fassara kansa da kansa, haka ne wallahi sun dace. Dan Juma ne da dan Jummai. Yawa, dan Juma ne da dan Jummai. Yawa, yasa nace ai fasso ya faɗi gaskiya. In dai kaga Kirista da Yahudawa sun yabe ka kai musulmi ba su kyamanka, to wala ka dan ɗauki wani hanyar su. Eh, haka ne. Haka alhamdulillah. Yawa, alhamdulillah, gaskiya ta bayyana. Al'ana hashasal haqqu. Ana rawattuhu an nafsi. Gaskiya ta bayyana. Kuma alhaqqu ma shahidat bihil a'da. Eh, alhamdulillah. Wani can na ga wani, bismillah. Alaikum assalam. Eh, wani wanda ya magana kan maulidi. Eh? Wanda bai maulidi bai ce ba musulmi ba, eh.
Yana ganin idan bai yi maulidi ba.
Oh, wato wani shi yana ganin cewa in bai maulidi kamar shi ba musulmi ba kenan ko? Haka yake ji. Shu'ur nasa ne wannan. Eh. In ji wa? Oh, wani ne yake faɗa? Eh, to ai kila da ka samu dama ba musulunci yake ba. In dai kana musulunci kuma a ce ga wani abu ba musulunci ba, idan ka yi shi a ce ka fita ga musulunci, dama kaga ba musulunci yake ba dama. Dama a waje yake. Yawa, dama a waje yake. Allah ya sauwaka. Eh, ma sage. Alaikum salam. Game da abin da ake a wajen maulidi. Shehu Dan Goda cikin littafinsa Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Bid'i. Bayan ya ce maulidi biɗa ne, a ɗauka ma cewa min babu taslimi, a ce ma ba biɗa bane. Ba wani mai hankali da ce abin da ake a wurin ya ce ya halatta. In ji Dan Hodiyo, Allah ji kansa. Ya ce ya ɗauka ma maulidi eh musulunci ne, to amma abin da ake a wurinsa yanzu ba mai hankalin da zai ce addini ne. To amma ba wancan lokacin kenan, bai zo wannan zamani ya ga iskancin da ake yi ba. Mata suna bayyana tsarecinsu, suna lafuza na alfasha. Duk wani mujrimi ya da maulidi yake fakewa, duk wani mujrimi, ɗan ƙwaya, mazinaci, ɓarawo, ɗan shaye-shaye, duk wani mujrimi da maulidi yake fakewa. Sai za da in ta zo zaka ga hayan motoci ake ta ɗauka, hayan motoci, kayan kaɗe-kaɗe, ƙwaya, haka ake ta yi, dididim didim dididim didim didim, haka suke ta yi. Ko wuce suka yi kaji kamar gini yana ƙara. To amma alhamdulillahi, kaga ranar sallah da ta azumi ta biya duk wannan iskanci ba mai yi. A ji a yi sallah, a yi huɗu ba, a dawo ko ya koma gidansa. Alhamdulillahi. Wannan babu saɓani, haka manzon Allah ya yi, haka sahabbai suka yi, haka tabi'i tabi'i suka yi, haka suka yi, ba saɓani. Amma da ke wannan shedan ne, Ya ƙirƙiro shi, ya saka musu, suka ɗauko daga ainihin Yahudawa, Shi'a suka ɗauko, su ba suka ɗauka daga Shi'a, suka zo suka yaɗa wa mutane 'yan gargajiya, su ma suka je suka shiga ba da sanin su ba. To kaga ai dole su yi ta wannan hayaniyar. Amma addinin Allah babu hayaniya a cikinsa, a babu hayaniya. Wata matan kirki ne ma za ta fito, ta zo tana kallon wasu 'yan iska suna rawa. Ranar maulidi ga matan aure suna ta fitowa. Kai wasu ma suna shiga ana taka rawan da su. Wata ma da goyo a jikinta. Da goyo a jikinta. Tana taka rawa, mijinta kuma da ke sakare ne bai san addini ba ya batta, bai san addini ba. Bai san addini ba. Ya batta. Allah ya sauwaka. Na biyu,
Wanda suke cewa wai a maulidi shehunan su ba sa iskanci.
Wanda suke cewa a maulidi shehunan su ba a iskanci.
Iskanci.
Eh.
Sun rena maulidi manzo Allah shi ne suke iskanci.
Eh?
Sun rena maulidi manzo Allah shi ne suke iskanci na shehunan su.
Yawwa, kaji gaskiya ne. Yace idan na shehunan su ba a iskanci, wato rena manzo Allah ne shi a ranar ranasa ake iskanci ko? Eh, haka ne man. In za su iya ɗaukan wannan nauyin su ɗauka. Ah, akwai wanda ya ce mini idan ka samu cikakken ɗan ɗariƙa wanda ya sha gubatta, ya sha gubatta ta kama shi, wallahi zai iya rantsewa da Allah ƙarya, amma ba zai iya rantsewa da shehi akan ƙarya ba. Allah kuwa. Kai, Malam Sagiru, ai kai shaida ne. Ko wani bawan Allah da ya kawo min ziyara, ina jin jiya ne ko shekaran jiya, ya zo da wasu sojoji da 'yan sanda. Suka zo da uniform su daga Lagos suka kawo min ziyara. Ina jin jiya ne ko? Jiya jiya ne nan ma. To wanda ya kawo su wurin ziyara na ce wallahi da ya yi magana akan Shehu Ibrahim Inyass, wannan shi almaji Shehu Ibrahim ya ce Allah naku ya ci abu kaza, sai tura ma Allah mu ashar. Akan Ibrahim Inyass sai da tura ma Allah mu ashar da muke bautansa. Billahi jiya nan da su muka yi sallar isha nan, ga malam Sagiru yana zaune. Ya ce sai ya ji kansa yana tunda. Ya ji kansa yana bugawa. Akan Ibrahim ya tura ma Allah ashar. Ya ce Allah naku ya ci abu kazansa. Billahi, jiya nan nace maka ya zo da wani sojan sa da uniform su masu sun zo gaishe. Yaran mu ne nan Bauchi suna aiki a Lagos. Sun samu off. To, ya wannan ka ce masa me? Ka ce masa me? Allah ma bai tsira ba. Allah na ma da muke masa sallah an zage shi akan Ibrahim Inyass. Ku tuna magana Dr. Ahmad yake ce wallahi da rantsuwa ya ce wallahi duk wani ɗan ɗariƙa shehinsa ya fi masa Allah. Shehinsa ya fi masa manzon Allah. Ta yayi ta ne. Shi yayi ta, yayi ɗariƙan ya santa ne ai. Shi kansa sai da ya zama Allah ne wasu shekaru kafin ya batta. Kamar yadda malam gida da Allah bai mutu ba yana nan wajen shekara 90 da wani abu, ya ce ya shekara 6 yana matsayin Allah. Sai da wata rana ya je gona, ya yi noma, ya yi noma, ya gaji. Ya daga dan ya huta, ya ce kai, anya Allah yana noma? Ya ce shi ba wanda ya masa wa'azi, shi da kansa kawai gane ɗariƙa iskanci ne, kawai ya batta, shi ba wanda ya masa wa'azi. Tun kafin zuwan Izala ya bar ɗariƙa. Ya ce anya Allah yana noma, ya kama kwankwan zai ce kai, kai Gidado, ka sake tunani. Ya ce daga nan sai ya zo wajen limamin Bauchi, Liman Mahmud, ya gaya masa, ya ce ga halin da yake ciki. Ya shekara 6 a matsayin Allah, amma fa ya yi noma, ya noma, fa ya ce kai. Liman ya ce masa ai kafirci waɗanda ya fi na Fir'auna. Wannan abin da kake kafirci sai ya fi na Fir'auna. Ah, to shi Fir'auna ai ya ce ana rabbukumul a'la, ba ce shi ne Allah ba. To su a waɗannan kowa ma Allah ne. Kai ma za ka iya zama Allah in kai tarbiyya. Kaga allolin kai a wurinka ba iyaka, amma Fir'auna shi dai kira kansa Allah ai. To amma su waɗannan ba kowa ma Allah ne, kare ma Allah ne, alade ma Allah ne. Sai da Allah in ƙarya na faɗa ku kai ni kotu. In a wurin ku alade ba Allah ba ne. In jawo maka wannan baiti na Ibn Arabi, ya ce wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahimun fi kanisati. Ga zan fassara maka. In ban iya fassara maka, je shi ya fassara maka. Ka je ya fassara maka. Yawwa. Yace da kare da alade duk allolinsu ne. Allahn kansa ma yana cikin sauma'arsa yana bauta. Ya sake yin baiti ya ce ya laita shi'ri, ar-rabbu abdun wal abdu abdun, manil mukallafu minhuma. Yace kaiton saninsa, Allah bawa ne, bawa ma Allah ne, to wake bautan wani? Duk wannan kalmomin kafircin su ne. Kalmomi ne na kafirci, duk mun sani, mun karanta littafan su. Ba ƙarya ba ƙazafi. In ƙarya muke, Allah tsine mai ƙarya tsakanin mu da ku. Ku ce wanda ya ji Allah ce amin. Na malam, bismillah.
A gurin maulidi ne suka ce daren Lailatul Qadr.
Daren maulidi ya fi daren Lailatul Qadri, amma kuma Allah mai fara cikin Qur'ani, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Amma suka ce daren aihuwar manzo Allah ya fi ma Lailatul Qadri, suka karyata Allah. Suka karyata Allah. Categorically Allah ce daren Lailatul Qadri ya fi dare 1000, khairun min alf shahr, ya fi wata 1000. Amma suka ce a'a, daren da aka haifi manzo Allah ya fi daren Lailatul Qadri, tunda su ba kunyan Allah suke, suka karyata shi. Shehunan su da su ba aya ba hadisi. Kai, kabarin manzo Allah ma suka ce yafi Kaba inda manzo Allah ke kwance. A to su kuburi ne da dama, su ba su bautan kabari ne. Kai, akwai wani dan Kano, Allah ya jarrabe shi, yana nan yana tsare. Da ya je ɗakin aikin haji lokacin muna Madina, ya kalli Kaba ya ce wannan tubalin, wannan tubalin mu ba dan shi muka zo ba, mun zo dan kabarin manzo Allah ne. Kun san tubalin Kaba? Eh, tubali ne. Amma Allah ya daraja shi, ya kira shi Baitullahi haram. Eh, da block aka yi shi. Amma duk abin da Allah ya girmama, ka tana katullahi, ai Allah ya girmama ta. In kai mumini ko duk abin da Allah ya girmama sai ka girmama shi. Amma yana ce wannan tubalin ginin Kaaba yana nuna ce mu ba da shi dan ke muka zo ba, mu mun zo dan kabarin manzo Allah ne. Kuburiyu ne kenan, masu bautan kabari su ne yan dariku su ne. A ji ana ba su tafiya nan Senegal wajen Ibrahim ya suna roƙonsa, suna zuwa. Har ma aka tafi aka nuna wani zindiki a cikin bus yana musu wa'azi, yana cewa sun kama yana tafi Senegal ne, yana tambayan su, yanzu da a baka zaɓi da ka je kai aikin haji da kabarin ka zo kabarin Inyas, wanne ya ce? Wallahi gare zaɓi zuwa kabarin Inyasi da ya je ka bai aikin haji. To me ka gani? Sai za ka nuna wani ɗibgegge tsoho, ya tsoho ya halaka, ba a san addini ba. Barhama, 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 kansa ko hula babu. Na ce ta lalle an yi asara. Za a je wurin Allah da shirka, ana roƙon wani wanda ba Allah ba. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Ban san haka ba. Waɗanda kuke kira wanda ba Allah ba mutane ne kaman ku. Ibrahim Yesu mutum ne kaman ka, amma shi kake kira barhama, barhama, barhama. Ai yan dariƙo sun yi tsiya, wala sun batar da mutane, sun mai da mutane mushrikai. Allahi. Amma da yanzu Allah yana tona asirin su, ana ganewa kamar wutan daji, ana ganewa. Sai za ga hankalin su ya tashi. A turo wasu marasa kunya su yi mana rashin kunya a banza, a banza. Yawwa, na'am.
Malam, yadda na ba suna ma shi wannan taron maulidin nan.
Taron maulidi, eh.
Taron tsokanan Allah ne.
Taron tsokanan Allah ne da cin mutum, haka ne mana, taron tsokanan Allah ne. Ai makata suka sa suke zunguro Allah. Wallahi maganganun da suke ɗin nan shine sai za ga Allah ke kama su. Hatsarin mota, bomb daga sama, ruwan wuta, amma dan ba su da kunya ce sun yi shahada. 11 dare wasu ke rawan gwatso fa da mata da maza, aka so musu, Allah ya sako musu wannan ruwan bomb din, amma aka ce sun yi shahada, ce ƙarya ne, ba sun yi shahada ba. In kuma ka ce sun yi shahada, kawo dalili. Maulidi dai bid'a ne, haɗuwan mata da maza haramun ne. A lokacin suke wannan tsiyar kuma ka ce sun yi shahada, a'a, babu, ƙarya ne.